KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
900 women and youth in various skills. The wife of Kebbi State Governor Dr. Nafisa Nasir Idris has attended the graduation ceremony of 600 women and youth who were trained on various skills organized by Nana's Foundation, held at Nizamiya Model Primary School, Jega. Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, who said Jega was the first local government to have benefited from the skills acquisition programs of her foundation, promised to extend the program to all the local government of the state. She further said the present administration of Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu will continue to support people to uplift their lives. Dr. Nafisa lauded the effort of the chairman of Nana's Foundation, Alhaji Aminuddin Attahiru Nasarawa, for making the training program a successful one and enjoining the trained to put what they have learned into practice for the benefit of the society. In their remark, the State Commissioner of Women Affairs and Social Development, Hajia Halima Hassan Kamba, and her counterpart of the Ministry of Youth and Sport Development, Alhaji Nura Bala Fingilla, acknowledged the Nana's Foundation for training women and youth to be self-employed and productive members of the society. The Sarkin Kabin Jega, Alhaji Muhammadu Arzika Bawa, and member representing Jega constituency at the State Assembly, Alhaji Farouk Aliyu Nasarawa, appreciate the effort of the governor's wife, Dr. Nafisa Nasir Idris, for impacting positively on the lives of people, especially women and children. Earlier, the chairman of Nana's Foundation, Alhaji Aminuddin Attahiru Nasarawa, said the beneficiaries were trained on various skills including tailoring, cosmetology, makeup, bedsheet, shoes making and catering, among others. He added that the foundation had donated sewing machine, shoes making machine and other materials to the trainees to start up their business. Some dignitaries who spoke at the event were Chairman of Jega Local Government, Alhaji Shehu Umar SK, Commissioner of Urban and Physical Planning, Alhaji Hayatu Yahaya Bawa, who expressed gratitude to the wife of the governor for the gesture and called on people of the area to continue to support Governor Idris Nasir for more dividends of democracy.
Ce musu a'a, Nanas Foundation gidauniya ce ta matan mai girma gwamnan jihar Kebbi, gidauniya ce wadda aka asasa ta domin ci gaban al'ummar jihar Kebbi, wanda muke zagayawa su lungu local government by local government, muna horar da al'ummar mu, domin wannan yana cikin manufofi da mai girma gwamnan jihar Kebbi da iyalansa Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu suka wa mutane alƙawari lokacin kamfen. Kuma alhamdulillah, alƙawari ya cika. Al'ummar Jega, alƙawari ya cika? Kun tabbata? To Allah yi wa matan mai girma gwamnan jihar Kebbi da mai girma gwamnan jihar Kebbi albarka. Cikin ikon Allah, Nanas Foundation ta ba da horarwa ta sati 8 a garin Jega, wanda mun tabbata cewa wannan horarwar da muka yi, duk wata ɗaliba ko ɗalibi da aka koyar shi wannan sana'a ɗin, Your Excellency, ya iya wannan sana'a insha Allah. Kuma in Allah ya so ya yarda, wannan taron da muka yi yau, alƙawarin da aka yi wa al'umma cewa za a ba da sana'a.
Haka ina kira ga al'ummar Jega da a riƙe kuma a samu abin albarka. Duk abin da aka samu albarka, to za a yi albarka. Shi yasa kuka ga mamanmu bata aiko ba, da kanta ta taho. Kun ganta, ta ganku, kuma ga maganganunta ta kan yi addu'a, ta kan sa albarka. Kuma Allah subhanahu wataala yakan anshi addu'o'i na shugabanni. Ga babanmu Sarkin Kabin Jega, shi ma kowa ya sani zai sa albarka. Da haka muna roƙo ga jama'a, don Allah, duk wanda aka ba, uwayenmu.
Ku sa ido ku tabbatar da an yi amfani da kayan nan kamar yadda aka ba da umarni a amfani da su. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙara mu uwayenmu lafiya, kuma Allah ya gwada mana mun je wata local
Wannan abin ya talauci ne wanda wannan gwamnati ta saba manufa. Manufanmu ya kasance kowa ya dogara ga kanshi, maza da mata. Mai girma gwamna ya ɗauki gehen maza, ita kuma madam a koyaushe ta ɗauki gehen mata. Wanda alheri da an ka shimfiɗa ba kun sani ba a ƙaramin abu ba ne, sannan ba mata kaɗan ne wannan zai shafa ba. Sannan haka nan za a ci gaba daga nan har lokacin da gwamnatin ga ta yi zaɓe na biyu ta ci kuma ta ɗore. Don haka mata, muna muku fata alheri. Matan mai girma gwamna tana kira gare ku da babban murya cewa ku yi tsaye ga ƙafafuwanku, don Allah ku yi dogaro ga kanku.
Sha'anin kasuwanci, kowa san Jega tana cikin mayan-mayan wurare da ake kasuwanci. Don haka wannan aiki da wannan abin nan da aiki da wannan mata mai girma mata gwamnan jihar Kebbi ta kawo ya yi daidai da aƙidar Jega da aƙidar mutanen Jega, saboda kuma na godiya. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wa laqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun. Mun zaunar da ku a doron ƙasa, mun sa abubuwan da za ku rayu a cikin su. Kash, godiyar ku kaɗan na ce bisa ga wannan ni'ima da Allah ya yi. Don haka muna kira bisa ga wannan ni'ima da Allah ya kawo, matar gwamna ta kawo, a yi amfani da wannan ni'ima a ga cewa lalle an samu ci gaba na sha'anin kasuwanci. Wanda duk akwai masana'a to komi a yi mashi. Don haka wannan taimako da aka baku, ku yi ƙoƙari ku sa adalci a ciki, banda yaudara. In babu yaudara, komi ana iya samu, komi tana iya zama. Shi babban kira na gare ku. Godiya da wannan gwamnati ban san iyaka ta ba. Komi aka yi ta nemu da ta yi muna. Sannan akwai aiki yadda mai girma gwamna nan ba da lokaci kaɗan ba zai yi shi wanda ba taɓa yi ne ba a Jega. Don haka muna kira ga mutanen Jega gaba ɗaya, wannan gwamnati a tabbatar da an ba ta goyon baya 100%, a ga cewa an ci nasara. Allah ya gwada mu da 2027 mun zo mun sake godiya bisa ga goyon bayan da jama'ar ƙasar Jega zuba su an ci nasara, kuma mu je mu yi murna cewa Allah ya ba da hawa na biyu insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu girma babanmu Sarkin Jega, matan mai girma Deputy Gwamna Hajiya Aisha Umar Tafida, Honorable Commissioner Alhaji Hayatu Bawa Jega, Honorable Commissioner ta fannin mata Hajiya Halima Hassan Kamba, Chairman na wannan jiha ta garin Jega, mamata, mata kuma babana, Baba Magoro, Chairman na jiha, matan kwamishinoni, matan ciyamomi, matan 'yan majalisu,
Sunana Khairullah, al'ummar garin Jega, maza da mata, yau gani na yi tsaye gabanku domin in taya ku murna na samun wannan al'amari na dogaro da kai. Sanin kanku ne cewa duniya babu abin da ya kai kamar sana'a, kuma na san cewa a garin Jega ba sai na yi wannan bayani ba, domin da mazanta da matanta duk masu sana'a ne. To ina kira gare ku, wannan abu da mai girma gwamna ƙarƙashin jagoranci ne da goyon baya ne da haɗin kai da ya bani, ni ga ya kamata a ƙarƙashin ƙungiyata ku sani cewa mata da maza duk namu ne. Matasa, ina kira gare ku, wannan abu da kuka koya sana'a, don Allah ku yi ƙoƙari ku ci amfaninta. Don ku uwaye mata, ba sai na tsaya na roƙe ku ba. Sanin kanku ne cewa yau rayuwa ta yi tsada. Lalurori sun tashi kan mata sun koma kan maza. So yau duk wanda ta samu abin dogaro da kai, na sani cewa uwa mace za ta yi ƙoƙari ta riƙe wannan abu da muhimmanci, ba don komi ba, don ta kare mutuncinta da mutuncin mai gidanta da mutuncin 'ya'yanta. Ina roƙon Ubangiji Ta'ala, duk wanda ya samu wannan abu, Allah Ubangiji ya sa abin da zai yi moriya da shi ne. Kuma ina roƙon Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar arzikinku fiye da yadda ba a zato. Kuma ina kira ga duk waɗanda suka koyi waɗannan sana'o'i da ku yi ƙoƙari kar ku ci amfanin wannan koyo ku kaɗai. Ku yi ƙoƙari ku koya ma wasu. Nan da wata shekara in sake dawowa a ce ɗaliban da Nanas Foundation suka koya ma sana'a za su yaye wasu al'ummar garin Jega. Don Allah ku sa in yi wannan alfahari da ku. Wannan al'amari da kuka gani, mun shirya shi 21 local government, amma na zaɓi Jega gari na farko da zan fara shigowa domin in kawo mata ci gaba da alheri. Ku sani mutanen Jega, 100% muna nan tare da ku. Ubangiji Allah ya gwada muna an ƙara wannan shekara 4, an sake mai da huɗu cikin gaskiya da amana da aminci na Ubangiji. Ina godiya ƙwarai da gaske al'ummar Jega. Ubangiji Allah yadda ya kawo mu wannan wuri muka yi wannan taro, Ubangiji Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. Kamar yadda Honorable Commissioner ta yi muku bayani, don Allah duk wanda ya samu wannan abu kada zuciyarsa ta karaya, wani ya zo ya ƙara mishi wasu kuɗi da zai cewa ya raba shi da abin dogaro da kansa. Don Allah duk rantsi duk wuya, kowa ya riƙe abin sana'a ce da ya samu domin ya amfana da abin shi, kada ya sa ma rayuwa ta ya saishe shi. Wallahi yau duk abin da za a ba mutum kuɗi, in dai wa'anda na tsabage, ko nawa an ka baka za ka kashe su, amma abin dogaro da kai in ka riƙa shi za ka juya abinka sannu a hankali, sannu a hankali, insha Allah wata rana kai na za ka riƙa kanka. To don Allah ina kira gare ku, kada ku yarda ku sai da duk wani abu da kuka samu, ku yi ƙoƙari ku ci amfanin wannan al'amari. Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi.
Some of the trainees thanked the wife of the governor and her foundation for the training and pray to Allah to reward them abundantly. Dignitaries who attend the event were wives of deputy governor, commissioners, House of Assembly members, chairman, Nanas Foundation and Elders Forum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode ma Allah Ubangijin talikai da ya gwada mana wannan rana da mai girma Ƙauran Gwandu mata ta Hajiya Nafisa. Mun gode ƙwarai. Ubangiji sarki mai sarauta Allah ya gwada muku kun ci wannan zaɓe ko takwas ko takwas.
Barka ka dai. Ina cikin ƙungiyar wadda Nana Foundation ta ɗauka za ta ba wa tallafi dogaro da kanta domin ta tsayi da kanta. Duk inda Allah ya kai ka ya zamana kana iya tallafa ma kanka har ka tallafa ma wani. Kuma mun gode ma Allah, mun gode ma Nana's Foundation. Ubangiji Allah ya ƙara tsare ta. Allah Ubangiji ya sa matsayin gada ya bata ya yi mata jagoran shiga aljanna da shiya. Mun Gode, mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ka ƙara girma, Allah ya tsare ta da mugun ji da mugun gani da mugun tsotsayi. Ubangiji Allah ya kare ta wuraren zuwanta da wuraren dawowarta da wuraren tahiyarta da wuraren dawowar. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Sunana Husaina Magaji Jega. Nanas Foundation ta taimaka mini da tallafi na in dogara da kaina. Ga keken ɗinki ta bani kuma da tallafin kuɗi. Na gode, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya sa a watsa taro lahiya. Allah Ubangiji ya tsare ya mai da kowa lahiya. Mun gode, mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina miƙa godiya ta ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci da wannan rana. Kuma ina miƙa godiya ta ga matan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk da an ce an yi godiya, to godiya ta ta wuce ga masu buƙata ta musamman, ga mutanen da aka koya ma sana'a. Sana'a ba za su koma masu roƙo. Roƙo shi kuma yana tare da bara. Da haka gwamnatin Ƙauran Gwandu tana yaƙi da a kama roƙo da hanyar barace-barace. Ba sai an ta Egypt an da gurgu ba, yanzu a cikin jihar Kebbi, a ƙaramar hukumar mulkin ka, za a koya ma sana'a, ka zo ka saya ga gurgu. Don haka an tashe ka tsaye. Don haka ba mu san abin da muke da sai godiya ga Allah. Bayan haka, ina godiya ga jam'iyya ta APC mai albarka da gudunmuwar da ta basuwa ga masu buƙata ta musamman. Duk abin da za a yi cikin gwamnatin Ƙauran Gwandu sai an yi tare da mu. Abu na uku, ina miƙa alfarma ta ga masu buƙata ta musamman. Kamar wanda Allah ya gwada mana an kai zaɓe cikin watan azumi, Allah ya ɗaure mana shaiɗannu da mutanen banza. Mun kai zaɓe salon ala, Allah ya sa ya ƙaura bai ko ba a ɗaure mana su su ma hugurmunta na kasa gare mu. Daraja Annabi da alfarma. Ba haka zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na gode.
Kamar yadda aka umarce ni, zan yi magana akan muhimmancin sana'a ga kowa da kowa. Ka sani cewa muhimmancin sana'a tamkar muhimmancin ruwa ne a rayuwar ɗan adam. Ka sani cewa duk wanda ba shi da sana'a, rayuwar shi ba za ta tafi daidai yadda ya kamata ba. To a don haka ne matar mai girma gwamnan jihar Kebbi ta ga ya kamata a zaƙulo mata da matasa daga ƙananan hukumomi 21 da muke da su a jihar Kebbi domin a koya musu sana'o'i su dogara da kansu, domin a ƙara bunƙasa tattalin arzikin jihar.
KGTV, KGTV,